Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Kasim Isa Muhammad daga nan sashen Hausa na TCR. A yau 11 ga watan Agustan shekarar 2024. Da farko ga kanin labaran. Har yanzu ba mu ga tirelar shinkafa 20 ba, in ji gwamnatin Abia. Gwamnatin jihar Kaduna ta haramta zanga-zanga. Hukumar yaƙi da cin hanci ta ICPC ta tabbatar da kama jami'an hukumar NAHCON. Wasu ɗaliban jamhuriyar Nijar da ke karatu a ƙasar Rasha sun buƙaci agajin gaggawa. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Ga kuma labaran dalla-dalla. Gwamnatin jihar Abia ta ce har yanzu gwamnatin tarayya bata bata tirelar shinkafa 20 ba. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Prince Okey Kanu, ya shaida wa jaridar Vanguard cewa babu wani tallafi irin wannan da ya isa jihar, inda ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya bata tuntuɓe su ba kan cewa za ta aiko da tallafi. Haka kuma ya musanta cewa gwamnatin ta tarayya ta raba shinkafa ga jihohi domin siyarwa kan naira 40,000. Ya ce ba mu ga ko mota ɗaya ta shinkafa ba daga gwamnatin tarayya. Sannan maganar siyar da buhun shinkafa kan naira 40,000 labaran ƙanzon kurege ne. Ya ce akwai hanyar da gwamnatin tarayya ke tuntuɓar su idan akwai tallafi irin wannan, amma har yanzu babu batun aiko da tallafi jihar. Hakan na zuwa ne dai yayin da ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta raba motar shinkafa 20 ga kowace jiha domin sauƙaƙawa al'umma. Ko a kwanaki ma dai sai da gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya musanta karɓar kuɗi naira biliyan 570 daga gwamnatin tarayya. Gwamnatin jihar Kaduna ta haramta duk wani taro ko zanga-zanga yayin da zanga-zangar End Bad Governance ta ƙare a ranar Asabar. Majalisar Tsaron Jihar ta bayyana cewa ta yanke wannan shawarar ne domin hana ɓata gari fakewa da zanga-zanga wajen aikata laifi a faɗin jihar. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kwamishinan tsaron cikin gida na jihar, Samuel Aruwan, ya fitar a ranar Asabar. Aruwan ya bayyana cewa duk da cewa gwamnatin jihar na girmama haƙƙin 'yan ƙasa na faɗar albarkacin baki da gudanar da taro cikin lumana, amma ba za ta amince da aikata laifuka ba. Ya bayyana cewa duk wani taro na zanga-zanga da jami'an tsaro ba su aminta da shi ba haramtacce ne a jihar. Aruwan ya kuma bayyana cewa abubuwan da suka faru yayin zanga-zangar yunwa a jihar ya nuna yadda wasu ɓata gari ke fakewa da zanga-zanga domin cimma manufarsu. Ya ƙara da cewa rahotannin sirri sun nuna yadda ɓata gari suke cimma burikansu da sunan zanga-zanga. Sai dai Aruwan ya yi gargaɗin cewa duk wanda ya bari ya shiga hannu da sunan tada tarzoma a jihar zai fuskanci hukunci. Ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar da jami'an tsaro ba za su bari a tada hankali ba da sunan zanga-zanga. Ya kuma roƙi jama'ar jihar da su mutunta dokar hana fita ta ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 8 na safe da gwamnatin jihar ta sanya. Hukumar yaƙi da ayyukan cin hanci da dangoginsu ta ICPC ta tabbatar da cewa tana bincikar hukumar aikin alhazai ta ƙasa ta NAHCON kan tallafin naira biliyan 90 na aikin hajjin shekarar 2024. Demola Bakare, mai magana da yawun hukumar ICPC ne ya shaida wa The Cable cewar hukumar ta kama jami'an NAHCON a ranar Laraba bayan sun ƙi amsa gayyata. Bakare ya kuma musanta cewa sun rufe ofishin NAHCON ɗin, inda ya yi bayanin cewa suna aiki ne bisa doka da oda. Sai dai ya ƙi bayyana sunayen jami'an da suka kama, amma ya ce suna taimakawa hukumar ICPC da gamsassun bayanai. Sai dai mai magana da yawun hukumar NAHCON Fatima Usara ta ce ba sabon abu ba ne yin tambayoyi ga jami'an su bayan kammala aikin hajji. A watan Yuli dai hukumar EFCC ta gayyaci shugaban hukumar NAHCON kan zargin badakala a aikin hajjin shekarar 2024. Ɗaliban jamhuriyar Nijar da ke karatu a ƙasar Rasha sun koka tare da yin kira ga hukumomin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da su taimaka su yi wani abu cikin gaggawa game da yanayin da suke ciki na rashin samun alawus da kuma maganar sauyin jami'o'i da suke so a gudanar. Mamman Kabiru shine mai magana da yawun ƙungiyar ɗaliban jamhuriyar ta Nijar a ƙasar Rasha, ya kuma shaida cewa suna cikin matsalar rashin kuɗi saboda rashin biyan su kuɗin alawus da gwamnati ke yi. Mamman Kabiru ya ce da yawan ɗalibai na son sauya makaranta saboda tsananin sanyi da ake fama da shi a wasu yankunan Rasha. Mamman Kabiru ya ce sun tura takardu zuwa ga hukumomin Nijar, amma har yanzu ba su ji wata gamsasshiyar amsa daga gwamnatin ba dangane da waɗannan ƙorafe-ƙorafe da ɗaliban suke yi. Muhammad Sule, mashawarci a fadar shugaban gwamnatin mulkin soja ta Nijar, ya kuma shaida cewa ɗaliban sun shiga wannan hali ne saboda sakacin gwamnati da ta gabata. Sai kuma Sabiu Abdullahi na tafe da labarin wasanni. Sabiu, gare ka.
Ƙungiyar Premier League wato Bournemouth tana gab da ɗaukan ɗan wasa mai wato tsaron bayan Mexico Julian Araujo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kan kuɗi Euro miliyan 10, yayin da ita kuwa Crystal Palace take tattaunawa da Wolfsburg Akan sayan ɗan wasa mai tsaron bayan Faransa wato Maxence Lacroix mai shekaru 24 daga ƙungiyar ta Jamus. Har ila yau ana ganin ɗan wasan tsakiya na Brazil wato Casemiro zai koma Saudi Arabia, sai dai kocin United wato Erik ten Hag ya ce baya tsammanin ɗan wasan zai bar ƙungiyar a wannan bazarar. Villa da Real Betis na cikin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan tsakiya na ƙasar Argentina wato Giovanni Lo Celso mai shekara 28, wanda zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, kamar yadda ɗan jarida na ƙwallon ƙafa wato Fabrizio Romano ya bayyana. Zuwa yanzu dai Aston Villa na son ɗan wasan gaban Portugal wato Joao Felix, amma duk wani yunƙuri na komawar ɗan wasan mai shekaru 24 zai faru ne idan ƙungiyarsa ta Atletico Madrid ba ta tsawwala kuɗi ba. Manchester United za ta iya baiwa ɗan wasan baya na ƙasar Ingila Aaron Wan-Bissaka fam miliyan 5.6 domin cike giɓin albashinsa a West Ham, yayin da ɗan wasan mai shekara 26 ya kusa komawa ƙungiyar Hammers. Har ila yau United din na son ta sayi ɗan wasa na Brighton wato Evan Ferguson a kan fam miliyan 50, da cewa Chelsea za ta iya ɗaukar ɗan wasan ɗan jamhuriyar Ireland, kamar yadda jaridar Daily Star ta bayyana a ranar Lahadi. Idan ko muka dawo gasar Premier League, za mu ga gagarumin wasa da aka buga a jiya Asabar tsakanin Manchester United da Manchester City, inda wasan nasu ya ƙare kunnen doki wato 1-1, har aka tafi matakin bugun fenareti, inda Man City din ta cire Man United da ci 7-6, wanda hakan ya ba wa United City damar ɗaga kofin Community Shield da ake bugawa a Ingila. Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR.
Ƙarshen shirin namu kenan, amma kafin nan kun ji cewa gwamnatin jihar Abia ta bayyana cewa har yanzu bata ga tirelar shinkafa 20 ba da gwamnatin tarayya ta ce ta aika. Hakanan kuma gwamnatin jihar Kaduna ta haramta zanga-zanga. Sannan hukumar yaƙi da cin hanci ta ICPC ta tabbatar da kama jami'an hukumar NAHCON. Wasu ɗaliban jamhuriyar Nijar da ke karatu a ƙasar Rasha sun buƙaci agajin gaggawa. Ƙarshen labaran kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na TCR tare da ni Kasim Isa Muhammad.